بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Salamun alaikum ya jama'atul muslimin. To, kamar yadda muka saba dai, a yau hadisan namu da muka saba karantowa ƙwaya biyu ne kawai, za mu karanto su domin tausayawa, domin wannan al'ummar da take rayuwa kuma take kiran kanta ƙarƙashin musulunci, ƙarƙashin tutar manzon Allah, ƙarƙashin Alƙur'ani, to abin tausayi ne. Domin mutum ya riƙe abin da ya mai da shi kafiri sau da yawa bai sani ba, kuma yana ƙoƙarin karewa kada ya zama kafiri, to wannan shi ne ɗaya daga cikin makircin Yahudu. Da masu a fataɗi ma'una an yuminu lakum ne, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Suna rikita haƙiƙanin hukuncin Allah, suna rikita haƙiƙanin abin da manzon Allah ya zo da shi, a gefe guda kuma su ce suna nuna maka manzon Allah. To babu yadda za ka gano wannan matsala, babu yadda za ka iya gano wannan tashin hankali, babu yadda za ka iya gano wannan dasisa, babu yadda za ka iya gano irin wannan makirci he ka dawo cikin littafin Allah, ka tara hankalinka, ka natsu, ka ga me Alƙur'ani yake faɗa. To yau hadisan namu guda biyu ne za mu yi magana a kansu. Shine hadisin da ya kafirta duk wani mutum da yake ɗauka hoto, mace ne ko namiji, hoton nan na kwali ne ko kuma mai to ka duba ma ka ga mai motsin nan na cikin waya da ake ɗauka. Duk mutumin da kaga ya ɗauke shi, to ƙa'ida ya ƙaryata hadisi, shi kuma hadisin ya kafirta shi. Nan ne muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ya kama aikin Yahudu, Yahudin nan su kafirta shi ba tare da ya sani ba. Bari in karanto hadisi ƙwaya ɗaya akan harkar hoto, sannan in karanto ƙwaya ɗaya wa iyazu billahi akan cewa iyayen annabi su ma ‘yan wuta ne, ba ‘yan aljanna ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, inda abin yake da daɗi, ya kamata duk abin da za ka yi, kai adalci, ka karanta, ka ce mutum kuma ya je duba da kansa ya gani. Ga wata aya da suka kawo a cikin, ina zaton Suratul Ahzab ne, in ban manta nan ba ma aya ta 57 ce, inda Allah yake cewa innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suke cutar da Allah, suke cutar da manzan Allah da ya ɗauko saƙon Allah shine Alƙur'ani. Sai aka ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Wannan ayar Qur'ani ce. Aka ce Allah ya tsine musu duniya da lahira. To kalli karatun. Yau ko iyayenka aka riƙa nuna ka a gari aka ce wannan ubansa ya tsine mai, ko wannan uwarsa ta tsine masa, duk wani mai hankali baya tsammata wannan mutumin albarka. Duk wani mai hankali baya tsammata wannan mutumin gamawa lafiya da duniya, haka lahirar. To yau wannan aya sai ta ce Allah ya tsine wa wannan mutane masu cutar da Allah da manzansa duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhinan, Allah ya musu tanaji azaba ta wulakanci. Sai aka ce ai ba a gane manufar Qur'ani sai an duba mai magabata suka faɗa a cikin wannan aya. To godiya ta musamman ga Allah, ga abin da wani magabaci ya faɗa a cikin wannan aya. Ƙala Ikrama, Ikrama ya ce wannan aya da take maganar masu cutar da Allah da manzansu tsinannu ne, sai ce humul lazina yasna'una suwara, su ne waɗanda suke ɗaukar hoto. To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari gama kawo hadisan tukun. Wani bin Abbasin, daga ruwaya Ibn Abbas kala ya ce innal ladzina yasna'una suwara, lallai waɗanda suke yin hoto, yu'azzabuna yawmal qiyama, za a azabtar da su ranar tashin kiyama. Yuqalu lahum, za a riƙa ce musu ahayyu ma khalaqtum, lallai dole ku raya abin da kuka siffanta na hoton sai kun masa rai sannan ku shiga aljanna. Ka san ko sa wa halitta rai aikin Allah ne, abin da ake isan maka da sako har abada in kai hoton ba za ka shiga aljanna ba. Tunda kamar kai ne yanzu a ce mutum ya mutu, a ce a aje maka shi a gaba, a ce sa masa rai ya tashi bayan wancan ran da Allah ya cire. Wannan kenan ruwayar Ibn Abbas. Wa an Aisha ta, Aisha ta ce qalat, ta ce ashaddun nasi, mafi tsananin azaba, azaban yawmal qiyamati, azaba ga mutane ranar kiyama, almusawwiruna, su ne wanda suke ɗaukar hoto. To ya mutum zai zo ya mai da kai wani kamar mara tunani, mara hankali, mara hangen nesa? Ga tarin wannan hadisai sun haramta hoto, kuma ka riƙa ganin mutum ya riƙe waya, ga hotuna a cikin waya, ga shi a cikin midiya, ga hotuna a cikin gida, ga hotuna a ɗakuna, ga hotuna a mota, ga hotuna a ina, Kuma mutum ya ce wai bai ƙaryata hadisi. A'a, wannan karatu dole a zauna a tantance, a rage aya da tsakuwa. To yanzu ga shi Aisha a ka'idar larabcin ta ce wanda suka fi kowa shiga azaba ranar kiyama su ne masu ɗaukar hoto. To wai za mu yi tambaya, hoton kamar wani iri? Ku biyo mu a hankali a ciki, za ku ji abin da su suka faɗa, ba mu muka faɗa ba. Wani bin Abbasin, har wayo daga Ibn Abbas kala yace kullu musawwirin finnar, kai duk wani mai ɗaukar hoto ko ta wace siga ya ɗau hoto to ɗan wuta ne. Wa an Aliyin, daga Sayyidina Ali kala yace la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala suratun. Sayyidina Ali yace to duk ɗakin da duk gidan da aka aje hoto, ko a ina yake a cikin gidan nan, a jikin yadi ne, a jikin tsumma ne, a jikin takarda ne, a jikin wato ya take waya ne, to mala'iku ba sa shiga cikin wannan gidan. Ko kuma a aje kare a cikin gidan, ko a ɗauki hoto a aje a cikin gidan, mala'iku na rahama ba sa shiga gidan. Wala junubu, ko kuma gidan da ake zama da ƙazanta, janaba. To sai aka ce to wa'an masuwaru, waɗannan hotuna wani iri ne ma ake faɗa? Su da kansu suka rubuta a cikin wannan littafi da ke hannuna mai suna Kitabul Kaba'ir. Suka ce fahiya kullu musawwirin, su ne kowane abin da aka ɗauka na hoto min zawatil arwahi, in dai masu rai ne. Shin ya Allah hoton mutum ne, hoton tsuntsu ne, hoton dabba ne, in dai yana da rai. Suka ce sawa'un kanan laha ashikasu muntasiba, a'a suna da gangar jiki ne wanda za a iya kafe su a riƙa ganin hoton, au kanar manƙusha, ko zanawa akai. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuɗaɗen da ke aljihunka a magana nan da nake, da wanda suke aljihunki a magana nan da nake yi, dan Allah dan Annabi ba hoton mutane a ciki? To kaga a tsari da yake za a gaya ma wannan yahudanci ne, ba zancen Annabi ba ne. Ai Allah zai yi wa mutane basirar da za su yi kuɗaɗen kashewa. To yau ga kuɗaɗenmu da hoton mutane a ciki. Suka ce hoton nan fi saƙafi, kai ko a rufin kwanon gidan yake, au jidarin, ko a jikin katangar gida, au mawdu'a, ko illajiman ne da ake a gilas a aje, au mansuja, ko saƙa shi aka yi da zare a jikin riga ko a jikin hula, za ka ga wani hoton ɗan tsuntsu a jikin hula ko a jikin riga ko a jikin wando, fisaubi, a jikin riga, au makanin, ko wani guri aka aje shi. Suka ce kai wa yajibu itilafu suwar, ya halatta abu a lalata waɗannan su wato hotuna, liman qadira ala itilafiha wa izalatiha, ga wanda yake da ikon ya lalata kuma ya ɗauke ya kawar da shi, in dai yana bin hadisin nan, in ya yarda hadisin Annabi ne, babu wani guri da aka yi maka sassauci ka ɗau hoto ko ka aje shi. To yanzu wannan hadisan a rayuwar mu ta yanzu, idan muka ce mun yadda zancen nan haka yake, Annabi ne ya faɗa, wani gida za ka leƙa ba ‘yan wuta bane a cikin gidan? Ina so ka fitar min da gida ƙwaya ɗaya wanda ba ‘yan wuta bane a cikin gidan. Wayar da ke hannunka hotuna a ciki, matanka kila suna da wayoyi da hotuna, kila a ɗakin matanka akwai hotuna banda na wayoyin. To ina so ka shiga gida ka fitar min da wanda ba zai shiga wuta ba, in dai al'umma sun yarda wannan zancen na Annabi ne. Har yanzu sai aka ce wa an Hayyana bin Hussein kala yace kala li Aliyu, Sayyidina Aliyu yace min ala abu asuka alama ba asani alaihi Rasulullah, bana tura ka wani aiki ba kamar yadda manzon Allah ya tura ni? Sai ya ce ka tafi Allah ta da asura wa illa da masta, duk inda ka ga hoto a gari kar ka bar shi sai ka shafe shi, sai ka yage shi. Wala kabara mushrifan, ka tafi duk inda ka ga kabari an mai toluwar ƙasa sai ka baje shi, illa sawaitahu, sai ka baje shi. To hadisan nan suna da yawan gaske, amma yanzu iya waɗannan tunda lokacin namu da muke gabatarwa ɗan gajere ne, bari mu ƙara ƙwaya ɗaya. Ƙala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce to wai hoton nan akwai halattacce wanda za a yi? Sai ya ce a'a, fa in kana labudda, in hoton ya zama ba makawa lalura ce sai an yi, fasna'i shajara, to ka yi hoton bishiya wa ma la ruha lahu, da abin da duk kasan ba shi da rai. To yanzu da zaka tafi maka saboda Allah, passport ɗinka ga hoto a ciki, sai da ka murji hadisin Annabi, sai da ka ƙaryata shi, sai da ka rena shi, sai da ka ƙi aiki da shi, sannan ka tafi. Babu inda aka yi maka izini in dai hoto ne. Shi yasa muka ce rubuce-rubucen na aikin Yahudi ne, ba abin da ya haɗa manzon Allah da shi. Kai muna maka wato gata mu ‘yanto ka kakka zama ɗan wuta, kai kuma kana cewa sai ka zama ɗan wuta. Wannan shine abin da muke fama, mutane su dawo da hankalinsu kan littafin Allah.
Su samu natsuwa, su samu saituwa. Nan babu wani ɗa da ya fita daga shiga wuta matuƙar wannan hadisan na ɗaukar hoto gaskiya ne. Babu gidan da zaka leka ba ɗan wuta. Wani gidan ma gaba ɗaya sai ka same su duk ƴan wutan ne, saboda ƙarshen ta kowa na da waya, akwai hoto a cikin wayar. Sannan a gidan ba a rasa wani abu mai hoto. Wannan wani irin addini ne? To sannan abu mafi girma aka ce la'anal ƙala Rasulullahi, manzan Allah ya ce la'anallahul musawwirina, duk inda masu ɗauka hoto suke Allah ya tsine musu albarka. Sai muka ce to mu Qur'ani ya gamsar da mu wannan, ba mu yadda daga bakin annabi yake ba. Kai kuma da ka yadda daga bakin annabi yake, to kana ƙarƙashin tsinuwar Allah ne ko kana ƙarƙashin cikin azabar wulaƙantacciya? To wannan kuma hukunci ya rage naka. Hadisai dai ga su nan a cikin wannan littafi da ke hannuna, wanda ba gamuwa zai ba a cikin ɗan lokacin nan, so muke ba ma so mu wuce 'yan mintuna 20 a cikin wannan saƙo da muke turawa. To sai in tsallaka wajen iyayen annabi 'yan wuta ne. Ga wannan littafi da ke hannuna, wanda shi tafsirin Ɗabari ne, a ƙarƙashin wata aya da Allah yake cewa ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulil qurba ila akhiril aya. To ƙarƙashin wannan aya ƙala sai aka ce akhbarana Abul Qasim Abdurrahman bin Ahmad Al-Harrani ila akhir sanadi an Abdullah bin Mas'ud, zuwa ga Abdullah bin Mas'ud qala, yace kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzon Allah ya fita, yanzuru fil maqabiri, yana dudduba, yana yin cakin, yana kalle-kalle a makwantai, a kabarbuka kenan. Wa kharajna ma'ahu, sai muka fita tare da manzon Allah, fa akazna majalisa na, muka kama gurin zaman mu a gefe. Summa taqaddal qubura, sai manzon Allah ya dinga tsatsallaka makwantai, kaburbuka kenan, hatta intaha ila kabarin, har ya je wajen wani kabari min ha na wannan makwantan. Fana jahu dawilan, muka ga manzon Allah ya gana a wurin tsawon lokaci. Summa irtafa'a, sai manzon Allah ya dago kansa. Waje ina Rasulullah, sai manzon Allah ya zo mana bakin yana ta rusa kuka. Fa bakina li buka'ihi, mu ma muka dinga kuka saboda ganin manzon Allah yana kuka. Mutum dai kamar manzon Allah kaga yana kuka, ka san tashin hankalin ya isa. Summa innahu aqbala ilaina, sai manzon Allah ya fuskanto wajen mu. Fatalaqahu Umaru, sai Umar ya tafi ya haɗu da shi. Faƙala ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, mallazi afkaka, kai ko me yasa ka irin wannan kuka? Faqada afkana, mu ma fa wannan abin gashi ya sa mu kuka, wa abza'ana, ya firgita mu, ya ta mana da hankali. Faja'ahu, sai ya zo wa annabi, fajalasa ilaina, sai annabi ya zo, fajalasa ilaina, sai ya zauna wajen mu. Yace to bari in ba ku labarin abin da ya faru. Wa qala abza'akum buka, yace kuka na ta muku da hankali. Fa qulna na'am, muka ce kukan nan annabi ya ta mana da hankali. Faƙala, sai ya ce inna ƙabarar lazi ra'aitumuni unaji, kabarin nan da kuka ga ina ganawa a wajensa, kabar Amina bintu Wahabi, kabarin tsohuwata ne, mahaifiyata Aminatu bintu Wahabi. Wa inni ista'azantu rabbi, yace na nemi izinin Ubangiji na fi ziyarata, game da in riƙa ziyararta, fa azina li, Allah ya min izini in riƙa ziyarar kabarin mahaifiyata. Wasta'azantu rabbi, sai na ƙara neman izinin Ubangiji na fil istighfari laha, dangane da in nema mata gafara, Allah ya sa kar ta tashi cikin yan wuta ranar kiyama. Falam ya azalli fihi, sai aka ce annabi ya ce Allah ya ƙi min izini in nema mata gafara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai baka labarin nan ba, Alƙur'ani bai baka labarin nan ba, dan dai tsiya da fetsarewa da rashin mutunci da rashin hankali da rashin imani da rashin sanin matakin da Allah ya aje mahaifan annabi, ka ce yau ga mahaifiyar annabi can duk alfarma irin ta annabi, kun ce za a tara ‘yan giya ranar kiyama, hadisin Bukhari. Inna ummataka, ka duba abin da suka ce, al'ummarka aka ce, Bukhari ya kawo hadisi cewa man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna. Duk al'ummarka gaba ɗaya wanda ya mutu bai shirka da Allah ba zai shiga aljanna. Wa in zana, ko da mazinata ne da karuwai da maza mazinata. Wa in saraka, ko da ya yi sata ɓarawo ne. Wa in sharibal kamra, ko da ya sha giya. Ka san da sata da zina da shan giya duka Allah ya hana mai imani, ba aikin mai imani bane. Sai suka ce a hadisi to ko kana wannan aikin zaka shiga aljanna, alfarman manzan Allah zai cece kai sa ka aljanna, amma alfarman nan ta manzan Allah Ta kai cewa ba za a yi masa alfarma ya ceci mahaifinsa da mahaifiyarsa ba, kamar yadda ɗaya hadisin ya ce. Wani mutum ya tambayi Annabi, "Ina ubana?" Ya ce, "Inna abi wa abaka finnar", da nawa baban da naka duk yan wuta ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan kazaman zantuka, wannan kazaman al'umma wanda ba su san kimar manzon Allah ba, ba su san darajar Qur'ani ba. Wai shine mutum zaka karanta wa ayar Qur'ani ya ce kai da ka riƙe Alqur'ani littafin Allah ka ɓace, wanda ya riƙe wannan abin shine daidai. Ka riƙa yawo kana kafirta mahaifin da ya sunkuya ya haifi Annabi, ka riƙa yawo kana kafirta tsohuwar da ta sunkuya ta haifi manzon Allah. Allah wadaranka, Allah wadaranka, Allah wadaran irinka. Ga hadisin. Wannan wani irin addini ne? Mu da Allah ya faɗi cewa ai da ya ba mu labarin mahaifin Annabi Ibrahim, aje a mahaifin nasa ne, ba mu da shakka. To ka kawo inda Allah ya ba da labarin mahaifan Annabi, ga ka ga Ƙur'ani, ko rabin aya ce. Ya za ku zo ku riƙa yi ɗaliban Ƙur'ani sharri da ƙazafi, duk wani rashin mutunci kuma ku kuke wa manzon Allah? A Yahudawa sun yi, kun ɗauka, kwakwalwar ku ta rikice, kun kasa tara hankalinku ku dawo littafin Allah. Idan Qur'ani bai zama mafita ba, a ce iyayen Annabi a lahira, duk wani ɗan ta'adda, duk wani mai aikin laifi, duk wani ƙazami, duk wata mazinaciya, duk wani kare mazinaci, duk wani ɗan luwaɗi, duk wani ɗan giya, a ce manzon Allah zai tattara su ranar kiyama ya kai su aljanna. Yau kuma ga mahaifiyar Annabi, ga mahaifin Annabi, sannan a tattara su, su kuma a tafi da su wuta. Kuma ka kalli sunan ma, sunan shi Abdullahi, suka ce mahaifin Annabi, sunanta Aminatu, duka suna ne wanda na musulunci ne, amma duk da haka kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah mun gode ma da ni'imar Qur'ani. Allah kakka jarabce mu duk dokar da ta saba wa Alqur'ani, kowa ya kafa ta a duniya ba ruwan mu da ita, dan mun san ba manzon Allah ya kafa ta ba. To nan nake wa ƴan uwa sallama, sai kuma wani lokaci in mun haɗu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.